Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafin na A Jini Ɗaya, kashi na 10. Allu ya ce, "Me ke faruwa Merina?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai ya Allu. Na tashi bacci ne yanzu shi yasa ka ji ni haka. Za ka zo gidanmu yau?" In dai masoyiya ta yi kira na, ni ko wani babban dalili ne zai sa na ƙi amsa kiranta? A duk nisan inda nake. In dai kin kira ni zan zo a bar ƙaunata. Ki jira zuwa na, me kike so in zo miki da shi? Karyar da kai ta yi cikin wani irin susutaccen salo ta ce, "Oh, haba kyakkyawa na, me zan ce ka kawo min kuwa? Iya soyayyarka da ka zo min da ita ta ishe ni, bana buƙatar komai. Kai kaɗai nake so, kuma kai kaɗai nake son gani ba wani abun ba. Soyayyarka kawai nake so, ina jiran zuwanka." Murmushi ya yi tare da cewa, "Sai an jima ko? Sai na iso." Murmusawa ta yi ta ce, "Allah ya haɗa mu da alkhairinsa." Ya amsa da amin. Hajjatu ta shigo tana cewa, "Meri, Meri, kina ina 'yar nan? Yau baki ci komai ba, fito." Meri ta taɓa baki kafin ta tashi ta nufi wajen madubi. Da daddare, Baba ya shigo ya tarar da Hajiya da Iya Uwani zaune suna hira. Gaishe ta yayi. Ta amsa cikin farin ciki da nuna tsantsar so da ƙauna game da kulawa gare shi. Zama ya yi kan kujera, kafin ya ƙarasa zama, Hajjo ta ce, "Ni Hauwa'u, yau da ka zo ka tarar da iftila'i a gidan nan." Ya ce, "To, na me kuma?" Ta ce, "Wayannan yaran mana masifaffu jarababbun. Yau kawai ka ga yadda na ci kuka a gidan nan, na yi kuka har idona sun fara min ciwo. Ka ga kuwa yadda Mirsad ya ɗauki wuƙa ya kusan ɓarma wa Meri? Ai Allah ne ya taimaka ya taƙaita mana wahala. Ga shi Halima a kan ɗanta ba ta da sauƙi duk da ni na haife ta, tsaf za ta sa a kulle ni akan wannan 'yar da ta fitsare ƙafafunta. Haka na yi ta kuka ina yi Iya Uwani na yi. Muna kokawa da Mirsad muna ƙoƙarin ƙwatar yarinyar nan. Ina ga ƙwayoyi ya sha ma ya haukace ya dinga dukanta tana zaginsa abin ba daɗi wallahi. Duk da wannan tsufan namu hakan bai sa yaran nan sun ga darajar furfurar da take kanmu ba, sun daina abin da suke ba. Ita ma da yake ba 'yar arziki ba ce duk wannan fafutukar da muke yi don mu ga mun ƙwace ta wai a hakan take ƙara faɗa masa maza ka kashe ni har da wani tutiyar idan ka kashe ta ya taɓo da abin da ba zai iya ba. Kai ka ji fa haka muka ta yi ka ganni nan yanzu haka kaina ciwo yake jikina duk ya ɗauko ciwo saboda kokowar da na sha duk ya mammake ni. Kai waɗannan yara sun wahalar da ni a gidan nan. Suna min abin da suka ga dama. Amma duk da hakan abin da nake ba a gani ko da yaushe a tsine nake a zage a wulaƙance. Kai waɗannan yara Allah ya mana sutura dai. Amma ba su da mutunci ba su da kirki ko kaɗan. Ba su da zuciyar imani. Zuwa yanzu ran Baba ya yi mugun ɓaci da jin abin da suka aikata. A zuciya ya ce haba Hajjo, haba Hajjo, ta yaya za ki zauna da tsinannun yaran nan da ba su san darajar iyayensu ba, bare ma na wasu. Ki tattara su duka don uwarsu ki maida su gidan gaban iyayensu. Kowa ya je ya yi iskancinsa a can. A kan me za su zo su ɗora miki hawan jini? Da 'ya'yanki ba su ɗora miki ba, sai na wasu 'yan iskan? Gaskiya ba zai yiwu ba. Dama iri na Halima ko irin alaƙaƙai. Ke ce dama da baki gaji da baƙin ciki ba, da ɓacin rai kika ƙara ƙarfar 'yarta. Ana murna kin rabu da uwarta kika ƙara jajibo 'yarta, me za ta hamfana miki? Sai ta ɗora daga inda uwarta ta tsaya. Shi yasa tun farko ban so kika ce za ki riƙe ta ba. Wallahi gashi nan yanzu ta girma tana nema ta gagare ki. Kina ganin halin Halima ma ga ta ga yadda take amma haka kawai ki ɗebo 'yarta. Shi dama wancan kowa ya san ɗan iska ne mara tarbiyya lalatacce kuma watsatse. Yaro ma kangararre irin wannan yaro kamar ɗan Allah ba ni. Saboda tsabar baƙin hali da muguwar ɗabi'a da tarin munafurci kina ganin ko ƙwayar idonsa ma ba a iya gani saboda tsabar tabbata. Ai dama ɗan iska sai 'yar iska daidai kenan. Da kin bari ma ya kashe ta ko ta kashe shi da mun rage mugun iri a cikin dangi. Shegu 'yan iska marasa amfani. Shi yasa fa tun farko na ce da haihuwarsu gara yaran nan har Haliman ma haihuwarta ba ta yi rana ba.
Irin jaraba dama? Ita dama ubanta ɗan iska ne, mutumin banza ne watsatse a gari. Wai kuma a hakan wai Allu saboda kansa ya kulle yake son haɗa alaƙa da ita. Wai ya rasa wadda zai ce yana so sai wannan yarinyar da gara ma mataccen kasko da ita. Ai in dai da raina da lafiyata ba zai aure ta ba wallahi. Ba zan bari ya haɗa iri da tsinannu. Ina yake da amfani ka auri tsinanniya ta zo ta haifa maka tsinannu a gida, to wallahi ba za ta saɓu ba. Hajjo ta ce, ita Haliman ma ta fara? Ai ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ta san na ai abin ba zai yiwu ba ma. Dan ka ya auri 'yarta. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yaro ma mai hankali da natsuwa irin Allu, kaf cikin zuri'ata babu wanda ya kai Allu cika munzalin ɗa na gari. Bayan 'ya'yan Salamatu ban ga 'ya'yan da suka kai naka ba wallahi. Ga hankali da tarbiyya mai kyau, ga ilimi mai amfani. Kai ai ku kun fita daban gaskiya. Da ban haife ku ba da na sha baƙin ciki. Ina ji ina gani ga tarin 'ya'yan amma ba su da wani amfani. Ai gaskiya ni ma bana goyon bayan ka haɗa Allu da Mary. Ai ta bakinka, ɗan iska sai ɗan 'yar iska. Isu isu dai su je can su yi, amma kar ka yadda a gurɓata maka zuri'a. Baba ya ce, to dama ni mahaukaci ne? Da hankali na fa. Ta yaya dama zan amince da hakan? Wannan shirmen banza? Zancen banza maganar wofi. Duk wanda ma ya sake ya zo min da wannan zancen sai na yi fatali da shi. Komai girmansa sai na zazzage shi. Hauka ake yi? Yanzu kawai na gaji ni, ba za su zo su dinga saka ni kuka ba tunda su ba sa son ki. Mu kin haife mu kuma mun haifu, mun cika 'yan halak, ba za mu amince a zo ana tayar mana da hankali ba ana saka ki kuka. Za ki tattara su ki maida su gaban iyayensu shine. Duk ki faɗa musu ba za ki iya da su ba. Su je can su riƙe 'yan iskan yaransu. Ita yarinyar ma ta girma da aure. Da aure suka yi mata da ya fi musu sauƙi ma. Ko za ta rage wannan abubuwan. Dama wani tantirin irinta suka nema suka haɗa su da ya fi musu. Ni dai ba da ɗana ba. Su kawar miki da ita, ki tattara su 'ya'yan banza ki maida su wajen iyayensu, can su ƙarata. Shi ma Mirsad ɗin ai gidan ubansa akwai ɗakin kwana, to ki mayar da su ki ce ba za ki iya ba. Hajjo ta ce, a to gaskiya fa kana da gaskiya a nan wallahi. Ba ka da laifi a gurɓata maka zuri'a. Faruk yana zaune yana zane a takarda. Mamma ta ƙaraso wajen. Dafa kafaɗarsa ta yi ta ce, Faruk, kana zane ne? Gyaɗa kai yayi ya ce, eh mamma. So nake in zana namijin zaki, ya yi kyau sosai. Dariya ta yi ta ce, za ka zana ɗanka kenan. Dariya yayi ya ce, off. Haka ne fa mamma, ashe fa haka ake kiran dadda. Ta ce, eh mana, ka ga faɗuwa ta zo daidai da zama ko? Murmusawa ya yi game da mai da hankalinsa kan zanen nasa. Cikin nutsuwa da tattausan murya game da salo na cika uwa ta gari kuma mai kulawa da yaranta. Ta ce, Faruk, ina son sanin meye tsakaninka kai da Aliya. Ƙirjinsa ne ya ba da ras. Ya ɗago ya kalle ta, ya yi saurin sunkuyar da kai saboda rashin wasa da matuƙar haiba da kwarjini da ya gani a idon mahaifiyar tasa. Baki na rawa ya ce, Mamma, me ya faru kuma? Babu wani abu tsakaninmu ba, babu abin da ya faru. Murmusawa ta yi ta ce, tana shafa sumar kansa ta ce, yaro kenan. Ka ƙi jinin ganin Umayya ko kaɗan. Haka kake da mugun jan aji a wajen 'yan uwanka mata. Baka kula kowacce, daidai ne a cikinsu ma kake musu magana. Haka zalika ban san ka da kowace mace ba sai Aliya, ita kaɗai. Ita ce wadda kake alaƙa da ita. Shin wata irin alaƙa ce a tsakaninku har da ka bata muhimmanci haka? Zuwa yanzu zufa ce take keto masa. Ya tura takardar zanen nasa can zuciyarsa na bugawa cikin hanzari. Jujjuya alƙalamin pen ɗin yake kawai. Take tunanin alaƙar tasu ya fara keto hazo a cikin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Yau rana tsaka me yasa Mommy za ta yi masa irin wannan tambayar? Aliya amintacciya ce a wajensa. Ya shaƙu da ita fiye da zaton Mom. Ita ce ta farko a 'yan matan danginsa da ya fara damuwa da damuwarta. Kad dai wannan Baƙar gabar da ke tsakanin iyayensu ta shafe su. Kar dai Mamma ta yi masa iyaka da Aliya. Wannan shine mafi yawancin zulumin da yake yi. Ya kasa bata amsar komai. Faɗarsa da ta ƙara yi ne ya sa ya ɗan firgita. Cikin nutsuwa ta ce, "A'a, kar ka damu. Hannuna ne. Amsa nake jira daga gare ka." Cikin nauyin baki ya yi a hankali ya ce. Da misalin 11, Mirsad yana zaune a tsakiyar gadonsa ya jingina da jikin filo, tunane-tunane kawai yake yi, zuciyarsa cike da damuwa da ƙunci ga tarin baƙin ciki. Tunda ya ji zagin ƙare dangi da Baba ya yi wa iyayensu, ya dawo ɗakin ya zauna ya rasa me ke masa daɗi. Zuciyarsa raɗaɗi da zugi kawai take, zuciya tana raya masa abubuwa kala-kala har da marasa ma'ana. Hajjo ce ta shigo ɗakin da sallama ta tsaya a kansa cikin sanyi ta ce, "Ɗan nan, yau ubanka bai zo gidan nan ba ko lafiya?" Kallon arziki bai mata ba, ya kau da kai sai ma janyo wayarsa da yayi yana latsawa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ɗan nan, magana nake." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Kika ce?" Na ce ubanka bai zo gidan nan ba yau. Ko lafiya? Lumshe ido ya yi tare da haɗiye wani yawu mai ɗaci ya shafi fuskarsa kafin ya ce, "Oh, wai baban Allu?" Ido ta zuba masa, jikinsa ya ƙara yin sanyi ganin irin abun da yake mata. Zuciyarta ta shiga raya mata ko dai ya ji abin da suka yi magana a kai ne har yake yada mata magana. Cikin sanyi ta ce, "Wani irin baban Allu? Babanka?" Ya ce, "Ai ni ina da iyaye da yawa, kin zo kina zagina akan ki ce tambaya ta kike. Ai shi ma baban Allu babana ne. Ko dai kawu Auwal kike nufi?" Ta riƙe haɓa tare da cewa, "Kai ni Hauwa ɗan nan dan iya fidda ƙoƙon asali. Idan an ce maka ubanka ai ka san wa nake nufi." Taɓe baki yayi ya ce, "Ni ban sani ba, Mamma tana cewa ma duk ƙannen mahaifina kowa babana ne, matsayinsa ɗaya da mahaifina, don haka ban gane wa kike nufi ba." Zama ta yi a bakin gadon tare da cewa, "Yi haƙuri ɗan nan, ban san ka ji haushi ba. Yaya nake nufi, na ga yau gaishe ni ba. Kuma na saba kullum kana zuwa ka ɗauki wayarka ka kira min shi in ji ko lafiya yake." Tsaki yayi ya ce, "To kuma ki ce hakan shine abun da zai gagare ki?" Ta ce, "To ai ka san dai ɗan fari mu ba ma faɗan sunansa tunda mu ba irin ku ba ne yaran zamani." Bai kula ta ba ya fara kiran yaya, don kuwa shi ma yana son jin lafiyarsa don yau bai gan shi ba. Kiransa ya yi har biyar babu wanda aka ɗauka. Sai a na bakwai ne aka ɗauka. Ummi ce ta ɗauka cikin sanyin jiki ta ce, "Babban ɗa, kana neman yaya ko?" Ya ce, "Yana ina?" Rausayar da kai ta yi ta ce, "Yana nan, ya ce ba zai amsa kiran kowa ba. Ni ya kore ni ma daga kusa da shi kwata-kwata, ya ce kar wanda ya ƙara zuwa inda yake." Gyara zama yayi ya ce, "To me yasa, me kuka yi masa?" Ummi ta ce, "Wallahi ba mu yi masa laifin komai ba. Asali ma tun da ya dawo bai saurari kowa ba, amma dai gaskiya ransa a ɓace yake. Don kuwa kallo ɗaya idan ka yi masa ba za ka so ka ƙara ba, saboda tarin ɓacin ran da za ka gani a kan fuskarsa. Amma ban san me aka yi masa ba. Da na tambaye shi ma sai ya doka min tsawa ya kore ni." Dafa goshi Mirsad ya yi cike da baƙin ciki ya ce, "Yanzu ba zai yi magana da ni ba kenan?" Ummi ta ce, "Wallahi na faɗa masa kai ke kira amma ya ce in yi can da wayar. Ni tsoro na ɗaya ma kar ciwon zuciyarsa ta tashi shine babban fargabana." Zazzafar iska ya furzar kafin ya ce, "Ba komai, ku ƙyale shi. Kawai ba abin da zai faru insha Allahu. Zan shigo gobe da safe." Ta ce, "Allah ya kai mu." Wurgi ya yi da wayar yana ƙara rintse idonsa da suka masa wani irin zugi da raɗaɗi. Hajjo cike da fargaba ta ce, "Ɗan nan, ya lafiyar yaya, me ya faru?" Da hannu ya yi mata alamar ta tafi, ya fisgo maganar da ƙyar ya ce, "Ki je kawai." Cike da rashin gamsuwa ta ce, "Ba inda zan je." "A'a, ka faɗa min mana me ya faru? Na saba kullum yana zuwa ya gaishe ni amma yau bai zo ba." Cikin tsawa ya ce, "Ki fitar min daga ɗaki na ce." Ba ƙaramin razana ta yi ba da ganin yadda lokaci ɗaya ya burkice kamar ba shi ba. Tsawar da ya doka mata ya sa jikinta ya hau ɓari, har haɗa hanya take gurin saurin fita. Kuka ta fasa ta nufi gurin tsoho Alhaji, kai masa kukan ta yi akan cewa yaya bai zo ba, kuma ta faɗa wa Mirsad ga abin da ya mata. Rarrashin ta yi tare da kwantar mata da hankali akan cewa ta yiwu wani uzurin ne ya hana shi zuwa.
Shi kuma Mirsad dama yana da saurin fushi, da alama ransa a ɓace yake shi ya sa ya mata haka. Ta gamsu da hakan, don haka ta yi shiru da lamarin. Mirsad kuwa sai da ya sha ya yi tatul kafin bacci ya ɗebe shi. Yaya kuwa ya kawo zai shiga gidan lokacin da Hajjo take bawa Baba labarin abin da suka yi har zuwa inda Baba ya gama ƙare musu tatas, hakan ne ya sa ransa ya ɓaci sosai, don haka ya fasa shiga gidan ya koma. Yanzu tunaninsa bai wuce yadda zai yi ya magance wannan matsalar da ahalinsu suke fuskanta ba. Faruk: Mamma ba komai, kawai dai abota ce, ba wani abu tsakaninmu. Murmushi ta yi ta ce, "Oh Faruk, ba na son wata abota tsakaninka kai da ita. Kowace irin alaƙa ce ma ka yanke ta daga yau. Ba na ce wani abu ba ne, ina nufin magana idan ba ta mutunci ba ko gaisuwa dai ta mutuntawa. Bayan haka ba na buƙatar wani kusanci a tsakaninku, ka ji?" Cikin sanyi ya ce, "Mamma to me yasa?" Ba na buƙatar ka tambaye ni, ka yi haƙuri dai ka danni zuciyarka. Akwai abubuwa da yawa da ya sa na yanke wannan hukuncin wanda ba na so ka sani, don ni a ɗabi'ata babu zama ina faɗa wa yaro abin da ba zai amfane shi da komai ba. Ka ɗauke ta a matsayin yadda kake da sauran 'yan uwanta mata. Kar ka fifita ta fiye da su. Ƙasa ya yi da kai cike da ladabi ya ce, "Mamma insha Allahu an yi kenan, ki yi haƙuri." Murmusawa ta yi ta ce, "A'a ba komai." Ya yi ƙasa da kai cikin sanyi, wasu siraran hawaye suka fara sauka kan kumatunsa. Daidai lokacin Mirsad ya ƙaraso ya ja kujera ya zauna, fuskarsa babu walwala. Da yake ta san kan kayanta, kallo ɗaya ta yi masa ta san akwai rikici a ƙasa, hakan ya sa ta ce, "Barka da zuwa ɗan fari na." Ko kallonta bai yi ba, sai ma ƙara ƙasa da ido ya yi. Ita ma kujera ta ja ta zauna kafin ta ce, "Me ya faru Mirsad? Meri ce?" Cikin ɓacin rai na mai jiran ƙiris ya ce, "Wallahi ana abun da baya dacewa Mamma. Me yasa ba a yi mana adalci wai? Gaskiya ni na gaji zan." Katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Ka sha hanya jagwal nawa, ya kamata ka sha ruwan sanyi." Mai da kallonta ta yi ga Faruk ta ce, "Faruk, a je a ce wa Minal ta bawa Haidar ya kawo wa Yaya Mirsad ruwan sanyi, sannan idan ka je ka ce ta ɗauko karatunta ka ji mata hadda." Gyaɗa kai ya yi tare da saurin tashi ya nufi cikin gidan, don kuwa shi kansa baya son jin abin da ya faru saboda bata ɗora shi akan wannan turba ba, dole ta dinga yaga haka. Yasa akwai wata matsala ne wadda bata son su sani. Shigewa yayi yana jinjina irin dabaru da hikima na mahaifiyar tasa. Ta iya tafi da rayuwar 'ya'yanta, hakan yana matuƙar burge shi, kuma yana ji a ransa sosai yana son ya yi koyi da irin halayenta. Bayan Faruk ya ɓace ta kalli Mirsad kafin ta ce, "Na san dai ko meye ya faru baya wuce silar Mary. Mirsad, ka ƙara haƙuri da ita. Don Allah komai ma ya wuce." Girgiza kai yayi ya ce, "Ba ta da laifi Mamma, ni sam bata ɓata min rai ba. Abin da baban Aliyu yake sam baya kyautawa wallahi. Kin ga yadda yake zagin mu ta tas kuwa, kuma Hajjo ce duk ta jawo komai wallahi. Ni bana son rainin hankali. Akan meye kawai zai dinga zagan mana iyaye, ke meye laifinki har yaya ma bai ƙyale ba. Da ya tashi idan da mutunci ai ko meye muka yi bai ci ya dinga irin wannan abun ba, bare kuma abun ma bai shafe shi ba. Tsakanina da Mary ne, ban ga huruminsa a ciki ba. Ita ma Hajjon duk kusancinta da ita ai bata kai ya ni ba. Da ta ƙyale ni idan ma kashe ta zan yi, in kashe ta babu ruwan wani." Labarin abin da ya faru ya bata tiryan-tiryan, tunda ta yi shiru tana sauraron sa bata ƙara ɗago kai ba har ya gama sannan ta ce, "Wannan ba wani abun damuwa ba ne Mirsad, wannan ɗabi'arsa ce. Kuma tun da ka riga da ka san halinsa ai bai dace ma ka zauna har abun ya ɓata maka rai ba. Ka bar zancen ya wuce kawai." Langwaɓar da kai yayi ya ce, "Yana ƙarƙashin mutum yana cin gajiyarsa amma yana yankan bayansa. Kin ga 'ya'yan nan nasa sun fiye fasa kan tsiya. Su gani suke babansu wani babban mai kuɗi ne, ba su san cewa akan dukiyar mahaifina yake hawa yana badaƙalarsa ba. Ba ma kamar wannan biyun su Aliya sun fiye jin kan tsiya. Na kusa raba mahaifina da shi Kowa ya kama gabansa. Ba na gane kan inda komai yake dosa, gara na yi maganin abun tun kafin abun ya kwaɓe. Yanzu ni ne babba a cikin ƙannena, ni ya kamata in nema musu 'yancinsu tun kafin su zo su ce komai ma nasu ne. Zan raba komai kowa ya je ya ji da nasa. Mamma ta ce, a'a Mirsad, anya kuwa? Tun kafin a haife ka Yaya Kabir yake tare da mahaifinka. Yana ƙarƙashinsa ne a haka, ya san ma meye kasuwanci, kuma yaya ya shaƙu da shi sosai a harkar kasuwanci, baya jin daɗi ko da na lokaci ɗaya idan baya nan. Kana ganin idan ka raba su ka yi adalci kuwa? Girgiza kai yayi ya ce, Mamma hakan ya zama dole ne. Irin wannan yana kawo matsala sosai idan su suna ganewa mu 'yan baya kuma gaskiya wasu ba za su gane kan abun ba. Mamma ta rausayar da kai ta ce, gaskiya ne to, amma ka bi komai a hankali. Kawai komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Ƙafa Mirsad yayi ya ce, wallahi ina baƙin cikin abun da baba yake kwata-kwata. Ba girmansa ba ne. Ni wallahi har na ji na tsane shi ma duka. Masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 10. Sai ku biyo mu a kashi na 11. Kada ku manta da danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen littattafan Hausa.